A faɗi abin da aka faɗa, a bar ɗaruruwa ko dubbanni ko miliyoyin abubuwan da ba za a iya sanin su ba. Ya ishe mu dai mu gane annabi wani sirri ne na Allah tabaraka wa ta'ala, haɗa shi da ya yi a kalmar shahada, wanda kaman so da yawa masu claiming ko blackmailing a game da tafiyar mu ta sufaye, da an taɓa ma'aiki suka ji abin ya kasa ɗaukan memorin su, daman 1 gig ne, mu kuma memorin mu yana fara daga yawa.
Maganar su terabyte. Eh.
To so that kenan kaga dole abin da memorin mu zai ɗauka ko abin da motar mu za ta ɗauka ton ɗin, ita tasu ai ƙarama ce, ba za ta iya. Abin da nassi ya ce mana, buniyar islamu ala khamsin, an gina musulunci akan abubuwa guda biyar. Amma idan da za ka zo ka rabe Allah da annabi, to islam zai koma, arkan na musulunci zai koma shida ne. Amma sai a ce maka Allah annabi ɗaya kenan, sai sallah biyu, azumi uku, zakka huɗu, hajji biyar. Shine buniyar islamu ala khamsin. Ina ganin masu cewa haɗa Allah da annabi ba a haɗawa, ko ba su gane irin waɗannan hadisai ba da ma'anonin ayoyin alkur'ani. So da yawa in Allah ya yi magana bai rabe sunan shi da sunan ma'aiki sallallahu alaihi wa sallam. An tambayi ma'aiki alaihi salam cikin suratul sharhi da Allah ya ce masa wa rafa'na laka dhikraka, na daga ambatanka. Sai aka tambaye shi alaihi salatu wassalam, kirta ma'i to wannan ma'iyar ne ake faɗa da ita, wannan ma'iyar ake faɗa da ita cewa ya za a dinga haɗa Allah da annabi, haɗa Allah da annabi. Amma nusus akramakumullah
Wata ruwayan ma ja'altuka zikiran min zikiri.
min zikiri.
Eh, kawai ja'altuka zikiran min zikiri.
To kana shiga alkur'ani kuma sai ka ta ganin abubuwan yana surprising ɗinka, yana baka mamaki. Allahu wa rasuluhu, ko misali inna arsalnaka shahidan wa mubashiran wa nadhira litu'minu billahi wa rasulihi, billahi wa rasulihi. Ka gani ko? Yas'alunaka anil anfali qul al anfalu lillahi war rasuli fattaqullaha wa aslihu dhata bainakum wa adi'ullaha wa rasulahu. Ka gani ko? Allah da annabi, Allah da annabi. Allah yana son ya ƙarfafa maka wancan ma'anar idza dhukirtu dhukirta ma'i, da an kira ni sharaɗi ne, ƙa'ida ne, kai ma sai an ambace ka.
Maulana, na ga ba za ku sauka ba. Ko minti 5 ne muka araba magariba.
Lokaci ga yago.
Eh, lokaci minti 5 ne muka araba magariba ta fara daga mana hannu.
To shi ke da akramakumullah. To akramakumullah. To don haka ƴan uwa musulmi, a duk abin da muke tafiya muna tafiya akan daidai, amma abin da muke kira ga masu sauraro shine ya zama akwai al'insaf da al'adala. Ko da kana ka saurari gaskiya daga inda ta fito, saboda hadisin da yake cewa alhikimatu dalatul mu'min aina ma wajadaha akhadha. Wato ita ilimi wato kaman wani kaya ne na wanda yake nema ya bata. To in na yadda kunshin kayana na zo na samu a hannun Kirista, ba zan ce dan yana hannun Kirista na fasa karɓa ba, misali. Saboda haka shi ilimi ko a bakin magabata da sauransu na ɗauko na faɗa kenan, ni ɗan dako ne, ni ba ruwana mai kayan.
Su ne ga sunan daga inda Allah ya saka.
Saboda haka aka rakumullahu a yi abubuwa na ɗan wannan, amma aka rakumullahu.
To Maulana, Maulana, Allah ya sa alkhairi. Hakika akwai wato ta'aliki da yawa da ba dan da magariba tana ta nuna mana kar mu taba mata lokacin ta ba, da na yi akan maganganu ku, amma dai ba zan yi ko ɗaya ba.
Akramakumullahu. Akramakumullahu.
Ina fatan alkhairi ga dukkaninmu gabaki ɗaya, kuma insha Allahu an jima kaɗan kamar yadda muke faɗa 8:30 za mu haɗu a bakin kura zawiyar Maulana Sheikh Aminu Amir Al-Auliya'i, wanda duka waɗannan malaman za a sakar musu fage ne.
Akramakumullahu. Masha
A wancan lokacin za mu bari ba sallah a gaban mu balle ta mana gate, sai mun gama duk sallolin wuni. In ya so za a sakar wa kowane malami fage, iya abin da Allah ya kaddara masa zai faɗa mana a wannan mazauni. Manyan shehannanmu, muna yi muku godiya. Allah ya saka muku da alkhairi, Allah ya ƙara ƙarfin gwiwa cikin baiwa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam dufa'i.
Masha Allah. Sallallahu alaihi wa alihi wasallam.
Dukkan waɗanda suke da wani mugun nufi ga wannan tafiya, Allah ya karya su.
Amin amin.
Albarka.